Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da kuma sahabbansa. Muna masu fatan alkhairi da fatan wato an sha ruwa lafiya ga ɗaukacin al'ummar musulmai na faɗin duniya baki ɗaya. Muna muku barka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku kai tsaye a cikin wani sabon shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana da ya saba zuwar muku a wannan shafi namu mai suna Fahad Kabir Mai Tata, wanda wannan shi ne karo na huɗu a cikin wannan watan azumin Ramadana da muka fara shi tun wato a 5 ga wata. Wanda kuma shirin tambayoyin watan azumin Ramadana ga waɗanda suke tare da mu da ma waɗanda yau Allah ya sa suka fara kasancewa da mu, shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci waɗanda wato akan yi wa mata da maza dukkanin ɓangarorin, akan ba su dama su shigo kuma a yi musu tambaya a kowane fanni na addini da ya kama, daga nan kuma sai a ba su damar amsawa. Idan sun amsa sai a wato ba su gudunmawarsu na kyauta da aka tanada don yi musu da kuma wato tura musu kai tsaye. A cikin shirinmu kusan karo uku da ya gabata, wannan shi ne na huɗu, an samu nasara daga dukkanin ɓangarorin. Ɓangaren mata sun yi nasara, in zan iya tunawa duka matan biyu suka yi nasara, sannan ɓangaren maza ma su ma suka yi nasara na ƙarshen nan da muka yi wanda daga shi sai wannan. Abin da nake so ku fahimta ko nake so in ƙara muku shi ne abubuwa guda uku nake so in yi bayani a kansu yanzu kafin shiga cikin shirin gadan-gadan. Na farko, akwai muhimmanci da wato sauraron tambaya yake da shi. Wanda za a yi tambaya yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka saurari tambayar da za a yi maka. Ƙwarai da gaske, domin sauraron tambayar shi yake taimaka maka da kaso mafi tsoka na ka fahimci me ake nufi kuma ka fahimci wace amsa za ka bayar. Abu na biyu, akwai mutane da suke magana akan cewar su ba su san an fara shirin ba ko yaya ake yi, har da masu kiran wayoyi a kan lambobin wayoyinmu da suke akan DP, akan wato bio, suna tambayar yaushe za a yi ko kuma yaya ake. Duk wannan yana da asali da rashin sauraron shimfiɗar da ake yi kullum kuma kowace rana, wanda an sauƙaƙa muku. Akwai shafinmu na YouTube mai suna Fahad Kabir Mai Tata da za ku iya zuwa, wato Fahad Kabir News Update da za ku iya zuwa a YouTube ku laluba. In kun laluba kai tsaye sai wato ku duba abin da yake ciki na shirye-shiryenmu da suka gabata. Karo na ɗaya da muka yi da karo na biyu da karo na uku da ma wannan na yau karo na huɗu, dukkansu mun wallafa su ko muna wallafa su a shafinmu na YouTube idan kuka garzaya a Fahad Kabir mai wato Fahad Kabir News Update ko Fahad Mai Tata News Update a shafin YouTube. Abu na uku da nake so in yi magana a kansa mai muhimmanci shine a batun ƙofa. Akwai wanda suke tambayar cewar yaya shirin yake, akwai wani gudunmawa da ake buƙata? Ai ba wani al'amari da ba a buƙatar gudunmawa, ko da shugabancin ƙasa tana buƙatar gudunmawa daga mutane. Wannan dalilin ya sa ma ake da mabambantan muƙamai da suke taimakawa jagorancin ƙasa, haka jiha, haka kowane yanki. Don haka shirin lalle ga waɗanda suke da wannan ra'ayin ko kuma suka ga za su iya, yana da buƙatar gudunmawar ku. Gudunmawar ba za ta wuce in kamfani ne da kai maybe kana so ya zama an sa shi ciki ko talla ko wani abu da ya kama da haka. A'a, in ra'ayi kai ba kamfani ba ne, ɗan kasuwa ne kai, a'a, in ma ganin dama ne kawai, babbar gudunmawar da yake buƙata shine abin da ake bayarwa na kyauta da ake tura mutane. Mu muka ɗauki nauyin shirin. Idan kana da ikon ɗaukar nauyin shirin, ƙofa a buɗe take in kana so kuma kana ra'ayi, wannan abu ne mai sauƙi. Amma shi wannan shirin a kowane watan azumin Ramadana mu ne muke ɗaukar nauyinsa na kawo muku shi kai tsaye.
Da dukkanin kyaututtukan bayan mun shirya shirin, sannan dukkanin kyaututtukan dukkan mu muke ɗaukar nauyi wajen turawa duk waɗanda suka samu nasara daga gare mu. Amma akwai malamai a gefe da kuma alƙalan lokaci da kuma masana shari'a abin da ya shafi addinin Musulunci, suna bibiyar mu kuma suna saurare da ganin abin da muke gudanarwa. Duk wata gaɓa da suka ga an yi wani abu na kuskure sukan ɗan tuntuɓa su kuma ba da gyara. Wannan shi ne a taƙaice. Don haka duk mai buƙata, ko kai ka so ko kin so, ko kuma kamfani ko kuma ɗan kasuwa ko shago ko ma ba abin da kake yi, misali kana da iko ko ka ga damar za ka ba da gudunmawa a cikin wannan shirin, ƙofa a buɗe take. Lambar mu, kana danna kan wannan profile ɗin za ka ga lamba a cikin bio da aka rubuta. In ka ɗauki lambar ka kira mu, sai ka faɗi abin da kake buƙata na ɓangaren ka. Abin dai da muke da shi a nan shine damar wato ɗaukar nauyin shirin in ka so, damar ba da gudunmawa a cikin shirin in ka so, duka ƙofa a buɗe take. Kai tsaye za mu je ga wato shirinmu a wannan rana ko kuma fara gabatar da shi bayan wannan ‘yar taƙaitacciyar shimfiɗa. A wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana kashi na huɗu a wannan rana ta ranar 11 ga watan azumin Ramadan. Bayan fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Za mu je ga fara ɗauko ɓangaren da duk suka ga wato ko suka turo buƙatar a ɗauko su domin fara amsa tambayoyi kai tsaye cikin wannan shiri. Kusan mun daɗe mukan fara da ɓangarorin maza. Ina ganin kai tsaye yanzu in har akwai mata a kusa, za mu fara da ɓangaren mata domin ɗauko su su kuma ba da amsar tambayar da duk suke ganin za su iya bayarwa a daidai wannan lokaci, wanda akan samu ƙarancin shigowar matan wasu lokutan. Mata a wannan lokacin duk sun karkata wasu abubuwa daban-daban, to amma alhamdulillah, masha Allah, wannan ma daidai ne. Bari mu je ga ɗauko wasu daga cikin mata da suke cikin wato wannan shiri ko kuma mazan, tunda daman ƙofa a buɗe take, duk wanda Allah ya sa aka samu, ko mace ko namiji, mukan ɗauko shi kai tsaye. Bari mu je ga mai wannan na farko, mu ji daga gare shi. In mace ce kuma namiji ne, ina ganin za mu kai tsaye daga gare shi. Salamu alaikum, da wa Salamu alaikum, da wa muke Salamu alaikum, za ka ɗaga murya, da wa muke tare? Na'am. Wannan kamar ba ma jin shi sosai, muna ta buƙata. Da wa muke tare? To wannan ba ma jin shi sosai, kuma a wannan lokutan ba za mu kai ga ɗaukar lokaci ba wajen ɗauko mutum ko kuma sauke shi matuƙa akwai na na'ura, saboda wannan yana taimakawa wajen jan lokacin da akan samu. Bari mu je ga ɗauko wani na gaba mai buƙatar shigowa. Bari mu je ga wannan, mu ji daga gare shi. Assalamu alaikum, da wa muke?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Réseau ti yamadi. Wa alaikum salam wa rahmatullah, ina jinka.
Ga za mu je ga lalubo wani wanda yake a kusa idan Allah ya sa ya shigo ko wata.
Ina jinka, ina jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To tun ɗazu muna magana, da wa muke tare?
Sunana Amanar Najib daga Libya.
Wannan ina jin yanayi na na'ura ba zai ba shi dama mu je cikin shirin tare da shi ba. Bari mu je ga ɗauko wani a wannan gaɓar. Mu ji ko yaya al'amarin zai kasance. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Kuna tare da Amina Musa daga Katsina.
Malama Amina Musa daga jihar Katsina, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Na'am, karanta suratul Fatiha kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Masha Allah, barakallahu fina Malama wato Amina Musa. Kai tsaye za mu je ga tambayar mu.
Ina ji.
Kina tare da mu?
Eh.
Tambayar mu ita ce, Alƙur'ani izu nawa ne? Sannan kuma wace aya aka fara saukarwa kuma a ina? Sannan wace aya ce aka saukar ta ƙarshe? Kin ji tambayar?
Eh. Alƙur'ani izu 60 ne.
To kin ji tambayar? Mu je kai tsaye, kina da minti 3. Na.
Suratul Fatiha ita ce farko. An saukar da ita a Makka.
Muna tare da ke, kina da minti. Na'am, muna tare da ke. Malama Amina Musa daga jihar Katsina ta sauka kai tsaye, ko kuma a ce yanayi na na'ura ya sauke ta tun kafin lokacin ta ya cika daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga mai buƙata na gaba a ɓangaren maza kenan, sai mu ba su wannan tambayar a matsayin bonus tun da mata tambayar zagayen farko ba su kai ga amsawa ba. Bari mu je ga ɓangaren maza domin ba su wannan tambaya a matsayin kyauta ko bonus kenan. In sun amsa ta to, in kuma ba su amsa ta ba sai mu musu tambayar su a zagayen farko. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, kuna tare da Yusuf.
Masha Allah, za ka ɗaga murya, da wa muke tare daga ina?
Yusuf daga Adamawa.
Yusuf daga jihar Adamawa, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, za ka karanta Fatiha kai tsaye. Na. Malam Yusuf, kai muke saurari, bismillah. Salamu alaikum. To ina jin Malam Yusuf ko baya tare da mu. Salamu alaikum. To kai tsaye za mu je ga laliban wani don bashi wannan bonus ɗin, idan kuma aka ɗauko wani shi ma aka samu wani tangarɗa, ina jin bonus ɗin za ta sauka daga kansu, a su mazan za a tsallake wannan tambayar a tafi zagayen maza kai tsaye. Bari mu je ga wani domin bashi wannan bonus ɗin. Ma Musa muna ta magana amma ba mu ji ya ce komai ba a cikin wannan sha'ani ko cikin wannan gasa. Bari mu je ga wannan. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa muke tare da shi daga ina?
Kuna tare da Malam Usman daga nan Abuja Gwagwalada.
To Malam Usman daga Abuja, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana. Bismillah, karanta suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Malam Usman, ana duba Fatiha sosai, a sake duba ta Alƙur'ani don gyara guraren da ake da ɗan matsaloli saboda muhimmancinta. Malam Usman, ka shirya cikin tambayoyin namu, kana so a muku sabuwar tambaya ɓangaren maza ko kuma a baku bonus ɗin mata da kuke da dama a kai, wace kake so?
Duk wanda ka ba mu lafiya launi ai in Allah ya sa mutum zai amsa zai amsa.
To bari a baku bonus ɗin, ba matsala. Na'am. To bari a baku bonus ɗin, in ba ta yi ba sai a baku, sai maza a basu zagayen su. Tambayar ita ce, Alƙur'ani izu nawa ne? Sannan kuma wace aya aka fara saukarwa, kuma a ina aka saukar da ita? Sannan wace aya aka saukar ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani? Ka ji tambayar?
Eh, Ƙur'ani izu 60 ne.
Usman ka To bismillah, tunda ka ji. Kana da minti 3, muna da minti 50 da muna da minti 6 na.
Ƙur'ani izu 60 ne. Sannan an saukar da Suratul Fatiha. Ai to. Hello?
Muna tare da kai, kai yanzu kana da minti ukunka ba 'yan sakanni.
Ƙur'ani ya fara sauka a Makka.
Na.
Tambaya na ƙarshe ne.
Aka ce har yanzu kana da minti 2. Cewa aka yi tambayar Alƙur'ani izu nawa ne, sannan wace aya aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani, kuma a ina aka saukar da ita, sannan wace aya ce aka saukar ta ƙarshe a Alƙur'ani? Ita ce tambaya ta farko. To Malam Usman, ina jin shi ma tambayar za a ce ta gagar kwandila, domin ya naɗa kayansa ya wato bar inda muke. So ina ganin kuma daman bonus ce tasu wadda ta mata mata kenan, su ma mata da basu kai ga amsa ba sai aka ba maza ita a matsayin bonus. Yanzu kai tsaye za mu tafi ga ɓangaren mazan zagayensu na farko, tunda wannan tambaya zagayen mata ce na farko aka ba su dama kuma ba su kai ga amsa ba, aka ba maza ita a matsayin bonus. Bari mu je ga ɓangaren maza a zagayensu na farko, mu ɗauko wani mu gani a cikin tambayoyinsu. To. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Hello? Salamu alaikum.
Da wa muke tare?
Hello? Muna tare da Real Musti
Na.
daga Kano.
Musti daga ina?
Kano.
To, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fika. Malam Musti, sake duba suratul Fatihan nan a cikin Alƙur'ani don a jaddada wuraren da ake da kuskure. Malam Musti, ka shirya? Za mu je ga tambayar mu.
Na shirya.
To, Malam Musti, tambayar ita ce, da wane lokaci ake tsayar da dukkanin ayyukan mutum, mace ko namiji, na lada ko na zunubi, sannan kuma wace dama yake da ita ta ci gaba da samun lada? Ka ji tambayar da aka yi ma?
Wannan lokaci ɗan sake maimaita.
Ka ji tambayar? Tambayar ita ce, da wane lokaci ake tsayar da dukkanin aikin mutum na lada ko na zunubi, da mace da namiji gaba ɗaya, kuma daga wannan gaɓar wace dama yake da ita? Ka ji tambayar?
Eh, Na ji tambaya.
To kana da minti 3, muna da minti 10 yanzu. Bismillah.
Ina neman afuwa a canja mun wata tambaya.
Ba a canza tambaya, sai dai in bata amsu ba sai a tsallaka tambaya ta gaba.
To a tsallaka wata tambaya ta gaba.
To tambaya ta gaba tana cewa wani abu ne mutum zai yi wato ya goge dukkanin aikinsa na zunubi? Akwai abubuwa guda biyu waɗanda suke sanannu ne, kusan su ne sanannu wanda in mutum ya yi su duk irin laifin da ya aikata a baya za a goge mishi. Banda addu'o'i, akwai sauran abubuwa irin su addu'a da sauransu, amma akwai sanannu guda biyu wanda suke manya ne, idan mutum ya yi za a goge mai dukkan zunubansa da ya aikata daga wannan lokacin. Ka ji tambayar?
Na ji. Na farko shine
To minti ɗaya kake da shi da sakanni.
Na farko shine istighfari.
Na'am.
Eh?
Muna tare da kai.
Na farko shine istighfari. Na biyu shine ciyarwa.
Na'am. Na'am, kana da ƙwaƙƙwaran sakanni.
Eh?
Mu je zuwa, kana da sakanni.
Na biyu shine ciyarwa. Ba guda biyu kace a amsa ba? Ba guda biyu kace
Eh, tambayar ai mai harshen damo ce, guda biyu za ka amsa a ciki, ƙwarara waɗanda su ne sanannu.
Eh.
A kansu ka tsaya?
A ba a kansu na ɗaya ba sannan Eh.
To sai tambaya ta ƙarshe. To mu je, ka ce ba a kansu ka tsaya ba. Malam Mustapha daga Kano. Malam Mustapha daga Kano, sannu da ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari sosai, amma wato akwai tangarɗa a tambayoyinka, ba su amsu ba, lokacinka kuma ya riga ya ma cika. Zagaye na farko kenan a ɓangaren maza, wanda mata sun wato an yi zagaye na farko a ɓangaren mata wanda ba su amsa ba, an ba da ita bonus ɓangaren maza, su ma ba su kai ga amsawa ba. Yanzu an yi zagayen maza inda aka ba su wannan tambayar ba su kai ga amsawa ba su ma. Za mu miƙa wannan tambayar a matsayin bonus ko garaɓasa ga ɓangaren mata, idan Allah ya ba su iko sun amsa, shi kenan bonus ɗin su ce, kuma daman zagayen su muke. Bari mu je ga mata a daidai wannan gaɓar domin ba su dama akan wannan garaɓasa tambaya, ko in ce garaɓasa da suke da ita daga ɓangaren maza wanda mazan ba su samu amsawa ba. Bari mu je ga lalubo wasu daga cikin mata a cikin wani shiri a daidai wannan gaɓar wannan damar. Na'am. To matan kusan a kodayaushe in an ɗan zo lalubo su sai ka ga wato sukan ɗan ja baya, ko a ce aka ɗan neme su a maza sun fi su shigowa sosai. Za a iya cewa maza sun fi mata ƙwarin gwiwa kenan don ganin sun shigo wannan shirin, ko yaya al'amarin yake. To amma ga wata, bari mu je gare ta don ji daga gare ta cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gudanarwa cikin kowane watan azumin Ramadan a makamancin wannan lokaci. Wannan shine kashi na huɗu a cikin jerin wato shirye-shiryenmu na tambayoyin watan azumin Ramadan da muka fara shi tun ranar 5 ga watan azumin Ramadan. Bari mu je ga ɗauko wata ita wannan da muka ɗauko, maybe yanayi na na'ura ko kuma yanayin sadarwa bai ba ta cikakken iko kasance da mu ba. To amma ga wasu matan da suke shigowa, bari mu je kan ga cikin mata a daidai wannan gaɓar domin ba su dama su amsa wannan tambayar da take sa.
daga ɓangaren maza da Allah ba sun samu damar ikon amsawa ba a daidai wannan lokaci. Matan sukan ɗan ja in sun shigo wasu sai su noƙe, in an ɗauko wasu kuma sai ka ga, amma bari mu je ga wannan mu gani ko za ta samu damar amsa wannan garaɓasa daga ɓangaren maza wanda mazan ba su kai ga amsawa ba. To ita ma wannan ta sauka, ba za mu iya gane ba ko yanayi na sadarwa ne yake ba da ɗan tangarɗa. To amma an ɗauko ta ta sauka, bari mu je kuma ga ɗauko wata mu gani ko da Allah zai sa ta samu shigowa cikin wannan shiri idan da rabon ta samu nasara. Bari mu je ga wannan. Assalamu alaikum, da muke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida Fahad, barka da wuni.
Barka dai, sannu da ƙoƙari.
An wuni lafiya.
Masha Allah, mun gode Allah, sai godiya.
Yawa.
Ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, amma mata muke nema, ina ta ƙoƙarin in ga yadda zan ɗauko matan. Matan kuma sun ɗan ja baya ciki. To amma bisa kuskure aka ɗauko ka da tunanin cewar ko mace ce. In ba damuwa za ka iya ɗan sauka, maybe in an zo zagayen ku na maza sai ka shigo insha Allah.
Ok, to ba damuwa, na gode.
To masha Allah. To yanayin sadarwar ne ya ɗan wato noƙe a dai wannan gaɓar. Don muna ta ƙoƙarin ganin mun lalubo su matan, to amma wato yanayin bai ba da dama ba har kawo yanzu. Ba za mu iya sanin me yake faruwa da asalin sadarwar da take wannan tangarɗa a daidai wannan bari mu je ga wannan mu gani ko za ta samu shigowa. A zagayen mata ake kuma suna da dama akan bonus bayan cikakkiyar tambayarsu da suke da ita. Bari mu ɗauko ga mata da ake da su a nan, bari mu ɗauko mu gani ko za mu samu wata ta samu shigowa. To wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa muke tare da ita kai tsaye?
Barka dai. Ina tare da Fatima Abdulrahman.
Na'am, da Malama Fatima Abdulrahman, to tunda kuma kusan kamar ke ne, to ke ba dama kika yi magana, ina ganin Hanan Bashir ko za ta ɗan ba mu dama mu kammala da Fatima a zagayen ku ne, sai a ɗauko ki a wato shigowa ta biyu idan Allah ya sa da rabo ina ganin. Na Malama Fatima, muna tare da ke, ga ki cikin shirin wato tambayoyin watan azumin Ramadan. Fatima Bashir daga ina ko Fatima?
Fatima Abdulrahman daga birnin Maiduguri.
To Fatima daga jihar Borno, kai tsaye cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, karanta suratul Fatiha.
Ina saurare.
Karanta suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
To masha Allah Malama Fatima, amma Fatiha nan a ringa binta a hankali a kuma sake duba Alƙur'ani. Kai tsaye za mu je ga tambayar mu da take bonus ce, ta maza ce ba su amsa ba, aka ba ku a matsayin garaɓasa. Kin shirya?
Ina saurare, Allah sa na ci nasara.
Amin, bismillah. Fatiha, wato tambayar ita ce, da wane lokaci ake tsayar da dukkanin aikin mutum, mace ko namiji, na aikin lada ko kuma aikin zunubi? Sannan in an tsayar da aikin, wace dama mutum yake da ita? To, Malama Fatima a bonus ɗin maza ita ma tana ƙoƙarin ta ɓare, tun daga shi Malama Fatima ta yi yunƙurin tsaf don wato yi mata tambayar, to kuma sai gashi bata sami Wannan nasara ba, maybe ko yanayi na na'ura ya sauke ta ko kuma ta sauka da kanta. Ina ganin ita wannan garaɓasar ta maza ce aka ba wa mata, ko kuma tambayar maza ce aka ba wa mata. Za mu kuma ba da dama ga mace guda ɗaya a matsayin garaɓasa in ta kai ga amsawa, to in bata kai ga amsa ba za mu tsallake mu tafi zagayen naku na Da wa muke tare? Assalamu alaikum.
Ji wata tambaya.
Damar da yake da ita shine in ya bar sadakatul jariya ko 'ya'ya su ne masa kaza kaza.
Da wa muke tare? Da wa muke tare? To wannan kamar bata ma kula a ina take ba don gurin da take akwai ɗan.
Alaikum.
To muna ta magana, da wa muke tare kai tsaye? Wannan ina ganin dole za a sauke ki da yanayin bai ba da dama ba. Ina gan kuma tunda haka ta faru za mu tsallake batun wannan garaɓasar ta maza, mata ba su samu ba. Bari mu je kai tsaye ga zagayen mata ɗin a tambayar su ta biyu cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gudanarwa cikin watan azumin Ramadana da tsallaken kwana ɗaiɗai. Misali, idan aka yi yau ba za a yi gobe ba sai jibi, idan aka yi jibi ba za a yi gata ba sai citta. Haka mukan gabatar, kamar yau da muke gabatarwa, yau muna Asabar, to gobe Lahadi ba za a samu gabatar da shirin ba sai Allah ya kai mu ranar Litinin insha Allah. Zagayen ku mata ɗin ko mace amsa ta biyu in kun samu tsallake, in kuma ba ku samu tsallakewa ba to kusan dama ta ƙarshe kuke da ita zagayen ƙarshe, wato zagaye na uku. Inda yanzu an yi yunƙurin ba wa mata amsar wato tambayar maza a matsayin garaɓasa, har kusan mata biyu ko a ce uku ba su kai ga wato ba da damar ba, daga an ɗauko su kuma sai ka ga sun sauka ko kuma na'ura ta sauke su. To amma wannan zagayen ku ne, cikakkiyar tambayar ku ce ba a matsayin garaɓasa take ba muke ƙoƙarin ba ku dama. Bari mu je ga ɗauko wata daga cikin mata ko Allah zai sa ta samu amsa wannan tambayar, wanda kuma duk wacce muka ɗauko idan bata amsa ba abin da ke faruwa ana mayar da tambayar ne kai tsaye ga ɓangaren maza a matsayin garaɓasa, inda rabonsu su kuma sai su samu nasara akan wannan. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, Ummi daga garin Borno.
Ummi.
Eh, daga garin Maiduguri.
To Malama Ummi daga Maiduguri, bismillah, ga cikin shirin wato tambayoyin watan azumin Ramadan, kai tsaye karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Masha Allah, Malama Ummi daga garin Borno. Amma Fatiha a ringa dudduba ta sosai don binta a hankali don gyara matsalolin da ake da ita. Kin shirya za mu yi miki tambaya a zagayen ku na biyu ɓangaren mata?
Na shirya insha Allah da yardan Allah.
To, tambayar ita ce, ki ba mu abubuwa ƙwaya biyar waɗanda idan mutum ya rasa ransa a kansu ya yi shahada. Kin fahimci tambayar?
Abubuwa guda biyar? Eh, na fahimta. Abubuwa guda biyar wanda ya rasa.
Waɗanda idan mutum ya rasa ransa a kansu ya yi shahada ba? Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To bismillah, kina da minti 3, yanzu muna da minti 24, bismillah. Malama Ummi daga garin Maiduguri ba ta kai ga amsa wannan tambayar ba, ba ta kai ga cewa komai ba, kuma ta ce ta ji tambayar. Ma iya cewa ta sauka da kanta ko kuma yanayi na na'ura ya sauke ta. Wanda kuma tambayar nan ina gan zagayen mata na biyu kenan. Za mu mika wannan tambayar tunda a zagayen mata na farko To amma bari mu ƙara nanata ta a ɓangaren matan, idan ba su ɗauka ba ko ba su samu ba, sai mu miƙa ta ta zama garaɓasa ga ɓangaren maza. Ina ganin za mu akwai wasu a cikin matan da za su iya amsawa, amma sai wata ta ɓarar musu da damarsu. Haka mazan akwai wasu da za su iya amsawa, amma sai wani mutum ɗaya ya ɓarar musu da damarsu. Na haka da yanzu mun ƙara inganta tsarin na kowace tambaya za a yi ta ne wa mutum biyu a ɓangaren mata ko ɓangaren maza. In ba su amsa ba mutum biyun nan, za mu tafi kai tsaye mu miƙa tambayar a wani ɓangaren domin ba su dama a wannan ɓangaren. Bari mu je ga mace a zagayen nasu dai biyu, mu ba wata macen dama idan ta amsa, to in ba ta amsa ba zagayen su ne na biyu za mu miƙa tambayar ga zagayen ɓangaren maza a matsayin garaɓasa. Bari mu je ga ita wannan da muke ƙoƙarin ɗaukowa, ga mata da dama sun shigo, to amma ga wata bari mu je ga shigo da ita cikin shirin namu. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Ina yini? Kuna tare da Hanan Bashir ne daga Katsina State.
Wa alaikum salam. Hannatu Bashir.
Eh, daga Katsina State.
To bismillah, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ki karanta suratul Fatiha, mu je zuwa.
To shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Masha Allah, Malama Hannatu daga Katsina. Amma suratul Fatiha a duba Kur'ani a daɗa gyara wuraren da ake da kuskure. Sannan a kodayaushe nakan shaida mutane cewar ɗaya daga cikin tsarin karanta ita suratul Fatiha da zai taimaka ka bi a hankali, kar ka yi gaggawa ko ka yi sauri. In ka karanta ta a hankali kai ma za ka fi jin ta ta fita yadda ya kamata. Malama Fatima, a zagayen ku na biyu, wato Hannatu, za mu je ga tambayar mu kai tsaye, kina tare da mu?
Eh, in Allah ya yarda.
To tambayar ita ce ki ba mu abubuwa guda biyar waɗanda idan mutum ya rasa ransa a kansu, idan mutum ya rasa ransa a kan abubuwan nan ƙwaya biyar to ya yi shahada.
Eh, ina
Ba musu. Kin ji tambayar?
Eh, na ji tambayar. Allah bani iko cinta.
To bismillah, kina da minti 3, muna da minti 20.
Na ɗaya dai wanda ruwa ya wanda Ok, na ɗaya wanda ruwa ya kashe. Na biyu kuma wanda wajen haihuwa ta rasa ransa ta. Na uku kuma wanda wuta ta ci. Na huɗu wajen ciwon ciki. Na biyar haɗarin mota.
Su kika tsaya a kansu?
Eh to, akwai su da yawa, amma dai su kaɗai guda biyar ɗin. Akwai ciwon ciki, akwai ciwon kai ma.
Na, su kika tsaya?
Eh, su na tsaya.
Da ciwon ciki da ciwon kai da ciwon ƙafa?
A'a, ciwon ciki da wajen naƙuda in mace ta rasa ranta da cin ruwa.
To bismillah, tunda a kansu kika tsaya bari mu je ga tambaya ta gaba. Za mu je ga tambaya ta gaba.
Ok, ok.
Tambaya ta gaba ita ce, wato menene salatul ga'if? Sannan kuma yaya ake yin ta? Kuma me ya bambanta ta da sallar gawa? Kin ji tambayar?
Gaskiya na ji tambayar.
To bismillah, har yanzu kina da minti 2 ƙwarara.
Miye salati ni?
Salatul ga'ib.
Aha.
Menene salatul ga'ib, ya ake yin sa, me ya bambanta ta kuma da sallar gawa?
Gaskiya ban sani ba.
To, a je ga tambaya ta gaba kenan, kina da minti 1.
Mm.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba ita ce, wace rana za a yi tashin alƙiyama? Sannan kuma ba mu manya-manya da za su nuna tashin alƙiyama yana dab, banda waɗanda suke sanannu guda biyu.
To, ranar Friday ne, ranar Juma'a ne. Da kuma da bayyanar Dujal, da bayyanar Dujal. Da kuma zidda jini musulmi in yayi yawa.
Na, haka kika tsaya?
Eh, haka na tsaya.
To alhamdulillah, Malama Hannatu Bashir daga jihar Katsina, muna matuƙar taya ki murna da ƙoƙari da kika yi na ba da gudunmawa cikin wannan shiri. Kin yi matuƙar ƙoƙari kuma kin kai gaba da amsar tambayar a daidai lokacin da lokacinki ya cika, sai dai tambayoyinki a daidai lokacin da lokacinki ya cika, sai dai kuma amsoshin tambayoyinki ba su yi daidai da tambayar da aka yi ba. Akwai kusakurai da dama a ciki. Muna taya ki murna da ƙoƙari dai da kika yi. Wannan zagayen mata kenan na biyu wanda aka ba su dama ba su kai ga amsa wannan tambayar ba. Za mu je ga miƙa wannan tambayar a matsayin bonus, wato garaɓasa ga ɓangaren maza. Idan Allah ya sa a cikin maza an samu wani ya yi nasara amsa wannan tambayar, kai tsaye za mu ba shi kyautarsa a tura masa asusu, tunda bonus ce daga ɓangaren mata da ba su amsa ba. In kuma a ɓangaren mazan su ma sun kai ba ga kasa amsa tambayar, to sai mu sa ta amala kuma mu juya zagayen su, wanda zagayen su shine kusan zagaye na uku, zagaye na ƙarshe, mu ba su damar su. Su maza kenan. Bari mu je ga wannan tambayar. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. To wannan maybe yanayi na na'ura ya maƙalƙale masa ƙafafu. Ina ganin bari mu je ga wato wani. Salamu alaikum. To har kawo yanzu dai gaskiya alamu suna ƙara tabbatar da wannan na'ura ta ɗan yi mashi tutsu na sadarwar. Ina ganin za amsar ga raɓa ma da ba su kai ga amsa ta ba. Tambayar mata ce amma da Allah bai ba su amsa ba. Za mu da ita ga ɓangaren maza. Mu ba da zagayen maza ɗin wanda shine na uku, zagaye na ƙarshe cikin wannan shiri a ɓangaren maza ɗin. Mu ba su asalin tambayar su. To mu ma daga nan yanayin na na'ura kamar akwai alamun yana ɗan wato ɗan ɗaukewa kaɗan yana dawowa. A ƙoƙarin mu na ɗauko mazan domin ba su wannan dama, ga shi yanayi na na'ura yana ta ɗan harba mana ya sama ya ƙasa ko yanayi na sadarwa. A can can baya ba cikin shirye-shiryenmu. To amma na san masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye za su yi mana afuwa da irin yanayi da akan samu na tangarɗar na'ura, wanda kuma yanayi ne ya bayu zuwa ga hakan, kuma komai yakan daidaita a kowane lokaci. To bari mu je ga wani. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Wa muke tare da shi daga ina?
Ahmad Muktar daga Zamfara.
Na'am?
Ahmad Muktar daga Zamfara.
Wane ne daga Zamfara? Salamu alaikum. To mutanen Zamfara ne kuma su ma yanayi na na'urar maybe tunda ba ma jin shi. Salamu alaikum. To mutanen Zamfara, yanayi na na'urar kuma kamar ya ɗan so ya ɗan taɓa ku, amma ga shi ba ma jin ka kwata. Ba za mu iya gane asalin dalilin da ya sa.
Network ya zaka mun sharri. Assalamu alaikum.
Kana tare da mu?
Eh, ina tare da
Menene, wane ne kace daga ina?
Ahmad Muktar daga Zamfara.
Ahmad Muktar, bismillah, ga ka cikin shirin tambayoyin watan.
Eh, ina ji.
Ba mu karanta suratul Fatiha.
So, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Amin. Barakallahu fina fika Malam Ahmad, warai a ringa nutsuwa wajen karanta suratul Fatiha. Kwarai ka zo da nutsuwa, amma akwai kusakurai wajen gabatarwar. Kai tsaye za mu je ga tambayar mu, bonus ce ta mata da ba su amsa ba aka dawo da ita gurin maza a matsayin garaɓasa. Kana tare da mu?
Eh, ina tare.
Tambayar ita ce, waɗanne abubuwa ne guda wato biyar za ka ba mu waɗanda idan mutum ya rasa ransa a kansu wato ya yi shahada? Suna nan ƙunshe a cikin zanya tana kamar hadisi ne. Abubuwa biyar da idan mutum ya rasa ransa a kansu ya yi shahada, waɗanda suke sanannu.
Eh to, na ɗaya akwai idan mutum ya mutu a cikin ruwa.
Kana da minti 3, muna da minti 50, muna da minti 57 ne ko kuma 27 ne, mu je zuwa kai tsaye 37, mu je zuwa, kana da minti 3.
Mutum na ɗaya wanda ya mutu a cikin ruwa, shi ya yi shahada. Sai na biyu wanda gini ya faɗa mashi. Sai na uku wanda ya rasu a sanadiyar ciwon ciki. Na huɗu mace mai wacce ta je haihuwa ta rasa ranta. Na biyar wanda wuta ya ci.
Na'am, ita ce tambayar, ita ce amsar?
Eh.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Menene salatul ga'if kuma ya ake salatul ga'if, me ya bambanta ta da sallar gawa? Ka ji tambayar?
Eh, na ji salatin ga'i.
Na'am, mu je zuwa.
Kai, salatin ga'i. Hai, wallahi shi ma ban sani ba ma.
To, a je tambaya ta gaba?
Eh, a muje ta gaba.
Tambaya ta gaba ita ce, wace rana za a yi tashin alkiyama? Sannan kuma ka ba mu manya-manyan alamu waɗanda suka fi girma da addini ya bayyana an gansu tashin alkiyama sun zo. Bismillah.
To, na ɗaya dai ranar Juma'a. Sai alama na biyu kuma ranar da rana ba za ta fito a gabas ba, za ta fita a yamma. Na biyu yawaita zubar jini. Sai na uku yawan gine-gine da za su yawaita a duniya.
Na'am, muna tare da kai. Su ne amsar?
Eh.
To muna godiya Malam Muhammad daga jihar Zamfara, ƙwarai ka yi ƙoƙari kuma muna mai taya ka murna da ƙoƙarin ba da wannan amsa da kai cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadana. To amma tambayoyi da amsoshin da aka yi maka sun sha bamban matuƙa gaya, duk da akwai gurare da kai ƙoƙari. To amma baka amsa ba tun a tambayar farko na tambayar abubuwa guda biyar waɗanda su ne suka zo wato Da idan mutum ya mutu a kansu ya yi shahada, tun a nan ka faɗi wasu daga ciki. Sannan ta biyu, salatul ga'ib da sallar gawa, baka amsa ba, ka ce ta maka nauyi ko baka wato baka da amsar ta. Na uku kuma batun tashin alkiyama da kuma alamomi manya, su ma nan ka yi ƙoƙarin bayarwa, ka yi ƙoƙari ƙwarai, amma baka ba da amsar daidai ba. Kuma daman amsa ce ta garaɓasa ta mata da ba su amsa ba aka ba maza a matsayin garaɓasa. A wannan zagayen a iya cewa zagaye na uku kenan, mun zagayo ɓangaren maza, ga asalin amsar maza ko kuma asalin tambayar maza waɗanda za a musu suma a daidai wannan gaɓar zagayensu na ƙarshe. Wannan zagayen zagaye ne da idan maza ba su amsa wannan tambayar ba, wato zai zama shi ne zagaye na ƙarshe, zagayensu na uku kenan. Zai zama gabaki ɗaya a wannan gasar a iya cewa ba su samu nasara ba a yau. Daga nan sai mu koma ɓangaren mata. Za mu je ga tambayar nan a zagaye na wato uku na ɓangaren maza. Bari mu duba wani namijin mu shigo da shi don amsa tambayar. To, su samu nasara. In kuma an samu akasin haka, a iya cewa sun ɓarar da gabaki ɗayan tambayoyinsu a wannan rana ba tare da sun yi nasara wajen ba da amsar ba. Sai kuma a zagaya ɓangaren mata wanda su ma sun yi zagaye na ƙarshe. Daga nan in ba su amsa ba za a iya dawowa da maza ita. Maza suna da damar bonus. Assalamu alaikum, da wa muke tare kai tsaye?
Kuna magana da Hassan daga Kwara.
Da wa muke tare? Salamu alaikum.
Kuna magana da Hassan daga Kwara State.
Hassan daga Kwara, ga ka cikin shirin wato tambayoyin watan azumin Ramadana kai tsaye, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fi kamalan Hassan daga jihar Kwara da wannan kyakkyawar suratul Fatiha. A dinga bin Fatiha a hankali. Za mu je ga tambayar mu kai tsaye a zagayen ku na ƙarshe. In ka samu nasara amsawa, to alhamdulillah, a ce mata maza sun yi nasara a kafin a je zagayen ƙarshe na mata. In kuma ka ɓarar da wannan tambayar, maybe a iya cewa maza ba su yi nasara ba akan tambayoyinsu, sai dai kuma bonus zai iya ba su dama a zagayen ƙarshe. A tambayar, kana tare da mu?
Na'am, ina ji.
Akwai mace da ta haifi annabi, wani annabi. Ka gane?
Na'am.
Akwai mace da ta haifi annabi ba tare da wato miji ba.
Na'am.
Akwai mace wadda ta haifi wani annabi cikin jerin annabawan Allah ba tare da miji ba. Wace mace ce?
Na'am.
Kuma wane annabi ne?
Maryam.
Kana tare da mu, ka ji tambayar?
Eh, na ji, na ji. Sunanta Maryam kuma Annabi Isa ne ta haifa.
To masha Allah. Kana da minti 3, ka bi a hankali, kana da minti 3, yanzu muna da 44, mu je zuwa.
Ok, sunanta Maryam kuma Annabi Isa ne ta haifa.
Na, ita ce amsar?
Insha Allah.
To Malam Hassan, bari mu je ga tambaya ta gaba.
Na'am.
Kana jin mu?
Na'am, ina ji.
Akwai wani umarni da addini ya yi na a yi biyayya mataki uku. Umarnin addini ne na a yi biyayya mataki uku. Wannan wane matakai ne?
Umarnin biyayya na
Addini ya yi umarnin a yi biyayya mataki uku. Waɗanne umarni ne?
Mu je tambaya ta gaba kafin nan.
To, a tambaya ta gaba shine akwai wani abu da musulunci wato ya halatta shi, amma kuma abu ne da Allah baya son shi, kuma ba a yin shi ko da wasa.
Ka ji tambayar?
Na ji, wannan shine saki.
Akwai wani abu da ya halatta. Na.
Ansan shine saki, sakin aure.
Na. To, ita ce amsar ka?
Insha Allah.
To har yanzu dai kana da ƙwaƙƙwaran kusan minti 1 da sakanni. Tambayar ka ta biyu da ka ce a tsallake.
Wannan shine ansa.
To, tun da ka tsaya a kanta, tambayar ka ta biyu da ka tsallake ta. Hmm?
Dan ƙara maimaita min tambayan da Allah.
Wacce kenan?
Ta biyu, ta biyu, ta biyu.
Ta biyu shine akwai wani umarni da addini ya yi na matakan biyayya guda uku. Waɗanne matakai ne? Kana da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Umurni guda uku. Ko?
Na.
Wanda addini ya ce a bi mataki guda uku. Ni tambayan ne wallahi Allah ya sani ban fahimce ta ba.
'Yan sakanni kake da su kafin saukarka. Akwai wani umarni na matakan yin biyayya guda uku da addini ya yi. Waɗanne matakai ne na yin biyayya ɗin guda uku?
Kai.
Malam Hassan, sannu da ƙoƙari, lokacinka ya cika, amma kar kai nesa da mu, akwai yiwuwar mu waiwayo ka cikin amsoshinka.
Na'am.
Lokaci ya riga ya ƙurace, maza ba su kai ga amsa wannan tambayar ba wanda zagayensu ne na ƙarshe. Bari mu je ga bawa wani wannan tambayar a ɓangaren maza, wanda wato idan ya amsa to zai samu kyautarsa. Idan kuma bai amsa ba za mu tura ta a matsayin garaɓasa ɓangaren mata, wanda idan su suka amsa za su samu wannan kyautar ta ɓangaren maza da ba su kai ga amsawa ba. Malam Hassan bai kai ga amsa wannan tambaya ba a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga mutum na gaba a cikin jerin maza da muke da su a daidai wannan gaɓar. Salamu alaikum, da wa muke tare? Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Zahraddeen Isa Jibga daga Makoda Local Government.
Zahraddeen Isa Jibga daga wace jiha?
Kano State, Makoda Local Government.
To bismillah, ga ka cikin shirin wato tambayoyin watan azumin Ramadan, karanta suratul Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin, barakallahu fina fika. Ga tambayar ku ta maza da Malam Hassan bai kai ga amsawa ba kai tsaye. Za mu je ga tambayar, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Akwai wata mace wacce ta haifi wani annabi cikin jerin annabawan Allah wanda ba ta haife shi, wato ta haife shi babu miji.
Na'am. Na'am.
Wace mace ce kuma wane annabi ne? Ka ji tambayar?
Eh, na ji tambayar.
Kana da minti 3, muna da minti 49.
Na'am, macen da ta haifi annabi ita ce Nana Maryam. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sannan annabin da ta haifa shine Annabi Isa alaihi salam.
Na, muna tare da kai.
Na'am.
Ita ce tambayar?
Eh, ita ce macen Eh, ita ce amsar, ita ce macen da ta haihu ba tare da ɗa namiji ba.
Ita ce amsar?
Sannan kuma shi wanda ta haifa shine Annabi Isa alaihi salam.
To, mu je ga tambaya ta gaba ko?
Na'am.
Tambaya ta gaba ita ce akwai wasu matakai guda uku na biyayya da addini ya yi umarni a kansu.
Na'am.
Waɗanne matakai ne waɗannan?
Eh, matakin biyayya na farko shine biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Tana gaba da dukkanin wata biyayya. Sai mataki na biyu shine biyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce biyayya mataki na biyu, wacce daga biyayyar Allah sai ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai matakin biyayya ta uku shine biyayyar iyaye.
Na'am, muna tare da kai.
Yawwa, ina ganin dai waɗannan su ne insha Allahu matakan biyayya da ake magana a musulunci.
Su ne ka tsaya a kansu?
Insha Allahu.
To za mu je ga tambaya ta uku. Kana tare da mu?
Na'am.
Akwai wani abu da musulunci ya halatta shi amma Allah baya son wannan abun kuma ba a yin shi ko da wasa.
Na'am.
Menene?
Musulunci ya halatta shi, amma Allah baya son shi.
Kuma Allah
Na'am.
Kuma ba a yin shi ko da wasa.
Na'am. Ina ganin yaƙi ne.
Kana da 'yan sakanni har yanzu. Na'am.
Yaƙi shine musulunci ya halatta shi amma kuma ba a son shi.
Na'am.
Shine yaƙi.
To a nan ka tsaya?
Na'am.
To muna matuƙar godiya Malam Zahraddeen da wannan ƙoƙari, kuma ka tsaya a daidai gaɓar da lokacin ka shi kansa ya cika. Amma dai kar kai nesa da mu don ji daga gare mu a daidai wannan gaɓar. Ka tsaya a daidai lokacin da za a ce lokacin ka ya cika. Muna godiya Malam Zahraddeen daga jihar Kano, amma tambayar ka akwai kuskure, ina ga in ka kasance da mu za ka ji ina ne inda ka yi kuskure ɗin. Wannan dama ta biyu da aka ba mata kenan ko maza a zagayensu na ƙarshe, zagaye na uku cikin tambayoyin watan azumin Ramadan da muke gabatarwa. Za mu miƙa wannan tambayar a matsayin bonus ga mata. Idan mace ta amsa, to maybe a nan maza za su ji kuskuren da suka yi wajen amsa wannan tambaya ɗin ko kuma abin da ba su amsa ba. Sannan kuma sai a yi zagayen mata wanda shi ne na ƙarshe. In kuma ba su amsa ba matan su ma a matsayin bonus, to sai a yi zagayen su na ƙarshe, daga nan sai mu ƙarƙare wannan shirin. Kuma na buƙaci Malam Hassan daga Kwara ya dakace mu don ji, kuma da shi kansa Malam Zaharaddin daga jihar Kano shi ma akwai buƙatar ya dakace mu domin ji kan wannan zagaye nasu da aka ba su dama kuma ba su kai ga amsa ba. Bari mu duba wata daga cikin mata mu ba su dama don shigowa ciki, ko Allah zai sa a samu wacce za ta samu amsa wannan tambaya da aka yi ta ɓangaren wato maza, mu ba su a matsayin bonus. Bari mu je ga mata wanda zagayen su ne dama, to za mu ba su bonus, sannan kuma bayan bonus mu je ga tambayar. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, kana tare da Aisha Ismail Gumel.
Wa muke? Aisha Ismail daga Gumel, wace jiha kenan?
Jihar Jigawa. Amma yanzu gaskiya ba na Amma ƴar can ce.
To bismillah, ga ki cikin shiri. Na'am?
Ba na yanzu Gumel ɗin, amma ni ƴar can ce.
Na'am, to daga ina kai tsaye muke magana da ke?
Kana magana da ni kai tsaye daga nan Saudiya, Makka.
To Saudi Arabia, Malama Aisha, bismillah, karanta suratul Fatiha, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Tahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin, barakallahu fina wa fiki Malama Aisha daga ƙasar Saudiya. Kai tsaye za mu je ga baki bonus ɗin nan, bonus ko kuma a baku tambayar ku ta zagayen mata.
To, a bani tambaya tamu ta ɓangaren mata.
To baki son wannan bonus ɗin na maza, to a bawa wata daga cikin ku. Bari a je ga tambayar ki ta ɓangaren mata kai tsaye a zagayen ku na ƙarshe. Wannan tambayar tambaya ce da idan kin amsa ta Kai tsaye kun zama ɓangaren mata sun samu nasara a cikin wannan shiri a wannan rana. Idan kuma kika ɓarar da ita, a iya cewa kin ɓarar da zagayen 'yan uwanki mata a cikin wannan shiri a kuma wannan rana. Kina tare da mu?
Iwa, ina tare da ku. Allah bani sa'a.
Tambayar ita ce, Malama Aisha, ita ce wane ya fara bayyana karatun Alƙur'ani a fili? Kin ji abin da muka ce?
Aiwa. Wanda ya fara
Wanda ya fara karanta karatun Alƙur'ani, ina zuwa, wanda ya fara karanta karatun Alƙur'ani a fili lokacin da Ƙuraishawa suka takura suka matsa wa addini da Annabi.
Wanda sahabin da ya fara karanta
Kina da minti, kina da minti 3.
Sahabin da ya fara bayyana karanta Alƙur'ani a fili shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Na, ita ce amsar? A ita kika tsaya?
A ita na tsaya.
To, tambaya ta gaba ita ce,
Aiwa.
A wanda ya karanta Alkur'ani a filin nan a wannan lokacin Ƙuraishawa sun hau kan shi, sun kuma yi masa dukan tsiya. Me ya faru da shi bayan an mai duka a wannan guri, kuma sau nawa abin ya faru da shi? Kin ji tambayar?
Aiwa, na ji tambayar. To gaskiya ban san sahabin da aka yi mai duka ba, amma an taɓa dukan Annabi sallallahu alaihi wasallam har Nana Fadimatu ta gan shi take ta kuka irin haka.
To amsa, bismillah.
Amma ban san sahabin da aka daka ba. A san da tambaya.
Na, ba ya kamata kuna fahimtar tambaya. To tunda kin tsallake wannan, bari mu je ga tambaya ta ƙarshe ita kuma. Tambaya ta ƙarshe shine wace sura yake karantawa wannan sahabin ko kuma wanda ya fara karanta Alkur'ani a fili ɗin? A lokacin wace sura yake karantawa?
A wuce wannan, ban sani ba.
To Malama Aisha, muna godiya da ƙoƙarinki da kika bayar daga ƙasar Saudiya. Zagayen ku na mata na ƙarshe kenan, wato zagaye na uku, wanda Malama Aisha ta yi ƙoƙarin ta iya bakin ƙoƙari, to amma bata kai ga samun nasara cikin wannan amsa ba. Za mu kuma ba wata mace ya kai matakin da kowace tambaya a ɓangaren maza za a yi ta, za a yi wa biyu wanda ya amsa, to in ba a samu ba sai a mai da ita bonus a ɓangaren mata. A zagayen tambayar su kenan, idan kuma an samu shi kenan. Don haka zagayen mata ne na ƙarshe a nan kamar yadda muka baro Malama Aisha ta yi ƙoƙarin ta samu damar shigowa, ta samu damar amsawa, sai wato mu kai ga bata kyautarta a daidai wannan gaɓar. To yanayin sadarwa ɗin yana kuma ɗan waiwayar mu wajen ba da tangarɗa, duk da mun taho ƙarƙarewa, amma yanayin sadarwa yana ba da matsala. Bari mu je ga ɗauko wata macen a kai tsaye idan Allah ya ba ta dama cikin wannan shiri, maybe ta samu damar amsa wannan zagaye na ƙarshe. Kamar yadda na ambata muku, mata muna ba su zagaye biyu ne, maza ma muna ba su, wato muna ba su dama mutum biyu ne a zagayen su kowanne guda ɗaya. Bari mu je ga ɗauko wata macen a wannan zagaye na ƙarshe na mata. Idan ta kai ga amsawa to, in ba ta kai ga amsawa ba sai a maida ita a matsayin garaɓasa a ɓangaren 'ya'ya maza, ko Allah zai sa wani ya samu. Bari mu ɗauko wata daga cikin mata a daidai wannan gaɓar. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare daga ina?
Kuna tare da Aisha daga garin Kano.
Aisha daga ina?
Daga garin Kano. Garin Kano.
Aisha daga Kano, bismillah, da cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, karanta Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
Amin, Malama Aisha daga garin Kano, masha Allah. Akwai bonus da aka shigo da ita ta maza. Kina so a baki bonus ɗin maza ko kuma a baki tambayar ku ta mata a zagayen ƙarshe wadda yanzu ita kwararki Aisha bata kai ga amsa ba daga Saudiya?
To na'am, duk wanda aka ba da.
Duk wadda aka ba da? To bari a baki ta zagayen kuɗin nan da Aisha bata kai ga amsa ba. Tambayar ita ce, wato wane ne wanda ya fara karanta Alƙur'ani a fili lokacin da Ƙuraishawa suka matsa akan batun daƙile addinin Musulunci? Wane annabi ne ya fara karanta Alƙur'ani a fili lokacin da Ƙuraishawa suka matsa wa addinin Musulunci, kuma a ina ya karanta wannan Alƙur'ani? Kin ji tambayar? Aisha. To Malama Aisha kamar ta ɗan ja baya kaɗan ko kuma yanayi na na'ura ya ɗan bata wato. Malama Aisha, kina tare da mu? To Malama Aisha, kina tare da mu?
Na'am. Eh, ina tare da
Malama Aisha, ku daina kashe mic ku daina kashe abin magana kuna ja baya saboda yanayi na lokaci, mutane suna tsaye. Ni na lura da ganin kashe mic ɗin aka yi maybe uzuri kika yi, amma a dinga kula saboda to a dinga kula saboda yanayi na lokaci da mutane.
Kira na aka yi ne ta WhatsApp. Eh, kira ne ta WhatsApp ya shigo.
Tambayar ita ce, wane annabi ne ya fara bayyana wato wane ne wanda ya fara bayyana karatun Alkur'ani a fili, kuma a ina ya bayyana shi lokacin da Qurayshawa suka matsa a addinin Musulunci?
Kira ne ta WhatsApp ya shigo.
Kin ji tambayar?
Abdallah bin Mas'ud.
Muna da minti 3, muna da minti 2. Na, mu je zuwa.
Abdallah ibn Mas'ud.
Shi ne wa?
Shi ne Abdallah ibn Mas'ud.
Eh, Abdallah bin Mas'ud wane ne shi?
Shi ne ya fara karanta Alƙur'ani a cikin mutane.
Ai baki faɗi wane ne shi ba. Annabi ne, sahabi ne, bawa ne, menene menene?
Annabi ne. A'a, annabi ne. Shi ne annabin da ya fara karanta Alƙur'ani a cikin mutane, a cikin jama'a, a cikin mutane.
Annabi wa?
Abdallah ibn Mas'ud.
To, Malama Fatima, Malama Aisha, tambaya ta gaba saboda lokaci yana ja, kina da ƙwarar minti 2. Tambaya ta gaba shine wanda ya fara karanta wannan Alkur'anin a fili lokacin da Qurayshawa suka matsanta, wato Qurayshawa sun masa duka a wannan lokaci da suka dake shi, me ya faru, kuma abin da ya faru har sau nawa?
Da suka dake shi.
Ah.
Eh, ina jin tambayar taka, ban ji ba sosai ne.
A wurin da ya fara karanta Alkur'ani akwai Qurayshawa da suka matsa waɗanda suka dake shi a wannan guri har wato wani abu ya faru da shi, kuma abin ya faru sau nawa ne a wannan guri?
To fa.
Kina da ƙwaƙƙwaran minti ɗaya, malama.
Eh, kamar Eh, abin ya faru sau biyu ne.
Na, wani abu ne?
Ya faru sau biyu.
To, a nan kika tsaya?
Abin ya faru sau biyu ne.
A nan kika tsaya?
Eh.
To bari mu je ga tambaya ta ƙarshe, lokacin ki duk da 'yan sakanni kike da su.
Eh.
Tambaya ta ƙarshe, wace sura ya karanta a wannan gurin?
Suratul Rahman.
To masha Allahu la quwwata illa billah, Malama Aisha, jazakumullahu khair, kin yi ƙoƙari sosai.
Amma ba ki kai ga amsa tambayar ba kuma lokacin ki ya cika, mintunan ki guda 3. Fatan za ki kasance da mu don jin yadda wannan al'amari yake. A zagayen mata kenan su ma na ƙarshe na uku, wanda kuma ba su kai ga amsa tambayar su ba. Amma suna da bonus ɗin da aka tsallako musu da shi daga ɓangaren maza tun farko. In za ku tuna, suna da bonus da aka tsallako musu da shi wanda ba wato ba a ba su ba. Ta farko da ta shigo bata nemi bonus ɗin ba, sai ta ce a musu ainihin tambayar su. Aka mata ainihin tambayar ta kuma bata amsa ba. Sannan aka kuma ɗauko ita wannan Aisha, ita ma a ainihin tambayar su a zagayen su na ƙarshe, ita ma bata amsa ba. Don haka suna da bonus ɗin maza da aka tsallako musu da ita. Bari mu je gaba su wannan bonus ɗin a daidai wannan gaɓar, ko za su sami tsallakewa, wanda daga wannan bonus ɗin na gan mun gama da ɓangaren mata cikin wannan gasar ta wato tambayoyin watan azumin Ramadan. Sai mu ɗauki wannan tambayar mu miƙa ta bonus ga ɓangaren maza, wanda shine damar su ma ta ƙarshe ta samun nasara a cikin wannan shirin namu na wannan rana a daidai watan azumin Ramadana nan na shekarar 2026 da muke gabatarwa, wato shirin tambayoyin watan azumin Ramadana. Ina amfani da wannan dama wajen shaida muku cewar dukkanin shirye-shiryenmu da muka gudanar na tambayoyin watan azumin Ramadan za ku iya samun su kai tsaye a cikin shafin. Haka zalika shi kansa mun kammala shi, za ku iya samun sa kai tsaye a wancan shafi na YouTube namu. Ku je ku danna subscription, ta yadda daga mun ɗora wannan shiri a kai za ku iya zauna ku kalle shi da irin tambayoyin da aka yi da amsoshin da aka bayar da ma waɗanda suka iya ba da amsa daidai kuma suka ci kyaututtukan su, aka tura musu kyaututtukan su kai tsaye. Ina so in ɗauko mata ne a ba su bonus ɗin maza ta ɗazu da ba su amsa ba, wanda ita ce damar su ta ƙarshe. Idan sun amsa su ci gasa su zama maybe sun kada maza a wannan rana. Idan kuma ba su amsa ba, sai mu tsallaka da bonus ɗinsu ta asalin tambayar nan zuwa ɓangaren maza, ko su Allah zai ba su dama cikin wannan shiri ko a daidai wannan ga. Bari mu je ga matan dai har yanzu muke lalube don ba su dama a ɓangaren su na bonus ɗinsu da suke da shi. To amma yanayin na na'ura tangarɗa a daidai wannan gaɓar. Ba mu sani ba daga ina abin yake, amma har yanzu yanayi na na'urar yakan ci gaba da ba mu tangarɗa. Ba za mu iya tabbatar daga ina matsalar take ba. Fatan kuna tare da mu kai tsaye. Matan muke ƙoƙarin mu shigo da su, amma yanayi na na'ura har yanzu muna ci gaba da fuskantar tangarɗa na na'ura. Damarmakin da suke da su yanzu guda biyu ne. Mata suna da dama ɗaya ta bonus ɗin maza da muka shigo musu da ita, sannan maza suna da dama ɗaya su ma ta bonus ɗin mata Da za mu miƙa musu ita yanzu. Yanzu ɓangaren matan ne muke ta so mu samu wata mace da take da ƙoƙari ko take ganin za ta iya amsa wannan tambayar a ɓangaren su, wato bonus ɗin da muka tsallako musu da ita. Tunda daman asalin tambayar su aka yi, waccan bonus ɗin ba a kai ga yi musu ita ba a daidai wannan gaɓar. To matan ma kuma kusan duka sun ɗan yi nukusani, sun ɗan jajja baya. Ba za mu san dalili ba, amma dai yanayi ya nuna matan sun ja baya, ko kuma a ce yanayi ya nuna matan sun ɗan tsallake daga inda ake zuwa wasu gurare. To ba mu da yadda muka iya. Ina ganin sabida yanayi na lokaci za mu tafi ga su mazan don ba su wannan a matsayin bonus. Idan sun samu, sai mu maybe dawo, sai mu dawo maybe ɓangaren matan, ko za mu samu wata mace wadda za ta iya ba da wannan amsa tambayar. Amma yanayin ne har kawo yanzu yake ci gaba da wato ɗaukar mana hankali, ko kuma yake ci gaba da daƙile mu sabida yanayin sadarwa. Ƙwarai mun fuskanci ɗan tasgaro na yanayin sadarwa. Bari mu je ga ɓangaren mazan don ba su waccan dama ta bonus ɗin ƙarshe daga ɓangaren mata idan sun kai ga amsa wannan tambayar. In kuma ba su kai ga amsawa ba, sai mu je ga ɓangaren matan su ma. Kowane ɓangare dai a yanzu bonus yake da ita, damar bayarwa ko kuma damar amsawa idan Allah ya nufa. Amma dukkanin zagayen su kowanne ba su kai ga amsawa ba sabida wasu dalilai, ko in ce Allah bai ba su nasara ba dai daga ɓangaren matan har ɓangaren mazan. Yanzu kowanne muka samu ma, ko da mace ko da namiji, tunda dukkan ɓangarorin suna da dama na bonus bonus da suke da shi. To ga wata tana ƙoƙarin shigowa, mu gani. To ka gani yanayin sadarwar sai wato to amma nan kamar ita ta sauke kanta mun iya fuskanta daga nan. To bari mu ɗauko wata macen a daidai wannan gaɓar mu gani ko Allah zai ba ta dama ta samu wato damar haurowa ko kuma damar ba da wannan amsa. Bari mu je ga namiji. Kowanne in muka samu yanzu za mu ɗauka, ko da mace ko da namiji, da zai ba da wannan amsar a zagayen nasu. Salamu alaikum. To shi ma wannan ya haye ya kai mu. Al'amarin ya zama wani iri ƙwarai da gaske. Dan gashi sai a samu kuma sai a rasa. Ban san me yake faruwa ba. Bari mu je ga wannan kai tsaye. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? To, shi ma wannan bari mu je ga ɗauko wani mai lalube na gaba kai tsaye cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gabatarwa cikin kowane watan azumin Ramadana, wanda muka fara shi tun a ranar wato 5 ga watan azumi kawo yanzu, wanda tambayoyi ne na addinin Musulunci da ke kunshe muke yin su. Idan mutum ya samu nasara, a tura masa kyautarsa a nan take kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma mukan ba mata da maza dukkaninsu damarmaki don shigowa cikin shirin da ba da amsoshi. Bari mu je ga wannan. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. To shi ma wannan gashi dai ya shigo ɗin, amma kuma yawwa to. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Wa muke tare da shi daga ina?
Abdulrazak.
Daga ina?
Daga Nijar.
To Malam Abdulrazak daga Nijar, kai tsaye ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, kuma maza suna da bonus ɗin mata, mata suna da bonus ɗin maza. Bari mu je gaba ka bonus ɗin maza, a wato bonus ɗin mata, Da za a ba wa maza. Kana tare da mu?
Eh, ina ji, ina tare da ku insha Allah.
To Malam Abdulrazak, tambayar ita ce ko wato kafin a kai ga tambayar zaka karanta suratul Fatiha.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Masha Allah, Malam Abdulrazak daga ƙasar Nijar, amma Fatiha nan a ɗan sake dubawa don wajen karanta ta da kyau sosai saboda gyara kusakurai. Kana tare da mu?
Na'am. Eh, ina tare da ku insha Allah.
To Tambayar wacce mata suka kai kasa amsawa aka da ita garaɓasa gare ku maza a dama ta ƙarshe shine, wane ne wanda ya fara bayyana karatun Alƙur'ani a fili lokacin da Ƙuraishawa suka takura wa addinin Musulunci ba sa so ya yaɗu, kuma a ina ya karanta? Ka ji tambayar?
Na'am.
To bismillah. Akwai kana da minti 3, muna da minti 16 na.
Na'am.
Muna tare da kai Malam Abdulrazak. Malam Abdulrazak ya sauka cikin wannan tambaya da aka yi masu wadda garaɓasa ce daga ɓangaren mata. Mata ba su kai ga amsa ta ba a zagayensu na ƙarshe, kuma aka ba da ita garaɓasa zuwa ga maza. Abdulrazak daga Nijar ya hau ya sauka ba tare da ya ba da amsar ba. Za mu ba da wannan amsar a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadan. Daman mukan ba da wasu amsoshin daga ƙarshe. Tambayar an yi wa mata ita a zagayensu na ƙarshe ba su ba da amsa ba. An dawo da ita ɓangaren maza a matsayin garaɓasa. Malam Abdulrazak daga ƙasar Nijar bai ba da amsa ba, wanda wannan yake nuna ya sauke maza ga baki ɗaya daga cikin wannan gasa a da musu ta ƙarshe ba tare da sun samu kowace nasara ba. Ga kuma amsar tambayar. Mata akwai ɗaya in zan iya tunawa, Aisha ce ko daga Saudiya, da aka tambaye ta ta ce wai Annabi Abdulmubdi'u ne ko Annabi Abdulwane ne, wanda mu tambayar dai ba daidai ba gaskiya a amsar kai. Tambayar ita ce wanda ya fara bayyana karatun Alkur'ani a fili, a inda kuma ya bayyana lokacin da Ƙuraishawa suka wato suka takura wa addinin Musulunci, shine Abdullahi bin Mas'ud. Shine wanda ya fara karanta Alkur'ani a fili lokacin da Ƙuraishawa suka takura wa addinin Musulunci, kuma ya karanta wannan Alkur'ani ne a wato Ka'aba. Wannan ita ce amsa ta farko. Kamar yadda muka tambaya, wane ya fara bayyana karatun Alkur'ani a fili kuma a ina? Shine Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi ne, wanda ya fara karanta wannan Alkur'ani a fili lokacin Qurayshawa sun takura addinin Musulunci, suna so su kai shi ƙasa. A hana karatun Alkur'ani a fili sai a ɓaɓɓoye ake yi. Sai Abdullahi bin Mas'ud, amincin Allah wato tsira da aminci ya ƙara tabbata a gare shi, Allah ya ƙara amincewa da shi, ya tambayi manzo Allah cewar ya Rasulullahi, ina so in karanta Alkur'ani ni fa a fili in bayyana shi. Sai Annabi ya ce mishi idan kai haka Qurayshawa lalle za su hau kanka kuma za su illata ka ko kuma su baka matsala. Ya ce Annabi, amincewarka nake so da amincewar Ubangiji, in dai an ban dama zan yi. Haka Annabi ya ce Allah ya bada sa'a. Abdullahi bin Mas'ud ya je Ka'aba ya kuma karanta Alkur'ani a fili. Hankalin Qurayshawa ya tashi, suna ganin ana jin tsoron su, sai suka ga wani zai zo ya nuna musu rashin tsoro. Hankalinsu ya tashi saboda ya bayyana karatun Alkur'ani a fili. Tambaya ta biyu shine sau nawa a wato an dake shi a wannan guri kuma ya yi wani abu, to mene abin da ya yi kuma sau nawa ya yi? Kamar yadda batun yake, bayan ya yi wannan karatun Alkur'ani a fili, amsar ita ce sun dake shi, Ƙuraishawa suka same shi suka mai duka saboda karanta wannan da ya a fili, kuma abin da ya faru da shi a gurin suma ya yi. Suman nan ita ce sau uku. Don haka ita ce amsar tambayar da aka dake shi, da muka tambaya muka ce sun dake shi a wannan guri bayan ya karanta Alkur'ani a fili. Me ya faru da shi kuma sau nawa abin ya faru da shi a gurin? Shine suma ne ya faru da shi bayan duka da suka yi shi Ƙuraishawa, kuma har sau uku abin ya faru. Wannan ita ce amsa ta biyu. Har sau uku wato ya yi suma. Wannan ita ce amsa ta biyu. Amsa ta uku shine tambaya ta uku kai, a wace sura ya karanta a wannan waje? Da ya je zai karanta wannan Alƙur'ani a wannan guri, wace sura ce wannan guri? Shine Suratul Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman, Suratul Rahman ita ya karanta a wannan guri a fili ba tare da tsoro ba. Kuma haka suka masa wannan duka. Wannan ita ce amsar a taƙaice bonus ɗin tambayar mata da ba su amsa ba, aka kuma miƙa ta bonus da ɓangaren maza. Bari mu je ga mata wanda za a ba su bonus ɗinsu na ƙarshe. A bonus ɗin can za ku iya tuna zagayen maza na ƙarshe da ba su amsa tambayar ba, muka taho da ita don ba wa mata bonus ɗinsu kuma a zagayensu. Don haka ba su kai ga karɓar bonus ɗin ba, suka karɓi tambayar su suka kuma kasa amsa ta. Yanzu muka maida ita ɓangaren maza, ita ce wannan. Yanzu an maida musu da bonus ɗinsu ta maza da ba su amsa ba. Za mu ɗauko mace mu ci, idan mace ta ba da wannan amsar to alhamdulillah, idan ba ta ba da wannan amsar ba to haka yana nufin su ma ɓangaren mata sun dunƙule, sun dunƙule, sun hantsilar da karan kansu daga cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana, wanda zai kai ga a tashi kusan shirin a ce ba a samu nasara ba tun daga bonus ɗin da ake da shi. Amma kun sani muna da tsarin ba da dama ta ƙarshe ga wanda ya yi ƙoƙari matuƙa gaya a wato matakin tambaya. Ina sane da waɗanda suka yi ƙoƙari matuƙa gaya a matakin tambaya. Idan har mata ba su amsa wannan bonus ɗin ta maza ba, to za mu je ga bawa waɗanda suka yi ƙoƙarin amsawa ɗin nan matuƙa gaya don ba su dama su shigo, wato a miƙa musu damar. Bari mu je ga mata. To matan ne kuma sun gudu, kuma kusan ga dai dama suke da ita. Bari mu je. Assalamu alaikum, da muke tare? Wa alaikum salam.
Ina tare da Hasina Salisu.
Malama Hasina daga ina?
Daga Kano.
To Hasina daga Kano, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan kai tsaye cikin karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fiki Malama Hasina daga Kano. A zagayen ku na ƙarshe ya riga ya ƙare yanzun nan, amma bonus kuke da dama da ƙwaya ɗaya, ita ce wannan kike da ita a hannunki ta amsa tambayar da maza ba su kai ga amsa ta daidai ba a baya. In kin amsa za a iya cewa kin yi nasara kuma kin ceto mata a wannan tambayar ko a wannan gasar ta wannan rana. Kin tsallako da ku ya zama na kun maza. Ba kya tare da mu?
Assalamu alaikum.
Hasina, ba kya tare da mu?
Ina ji.
Na ce wannan ba zagayen ku ba ne, zagayen ku na ƙarshe ya ƙare, amma kuna da wannan bonus ɗin daga maza da ba su amsa ba. Idan kin amsa yanzu, ya hayya qayyum. Kina tare da mu?
Alaikum.
Ya hayya qayyum. Malama Hasina, ya yanayin sadarwa a nan? Ya hayya qayyum. To, Malama Hasina, ina jin yanayin sadarwar nata gaskiya baya.
Salamu alaikum.
Kina tare da mu?
Ina
Kina tare da mu?
To maganar da muke miki shine ba zagayen ku ba ne wannan, wato kamar garaɓasa ce ta ɓangaren maza da ba su kai ga amsawa ba muka baku, shine mataki na ƙarshe. Idan kin samu, wato ya zama da kin yi nasara, idan kuma baki samu ba kin kifar da ɓangaren.
Salamu alaikum.
Malama Hasina, yanayin inda take gaskiya akwai matsala na sadarwa wanda ba zai bata dama wato a samu wannan damar da ake nema ba. Za mu ɗauko wace macen ta ƙarshe tunda ita Malama Hasina yanayin sadarwa ne ya bata tangarɗa. Bari mu duba cikin jerin mata ko Allah zai sa a samu wata macen da za ta kai ga amsa wannan tambayar a daidai wannan gaɓar. Kuma ba a samu wace ba, to duk da dai bonus ɗin ce lalle ya kamata a ba su damar su tunda haka tsarin shirin yake don fita daga haƙƙin kowa da kowa. Matan kuma sun ɗan yi nukusani a nan, muna ta ƙoƙarin ganin yadda za mu ɗauko wata daga cikin matan, amma yanayin har yanzu bai ba da dama ba. A wannan lokaci idan mata ba su tsallake ba, to akwai waɗanda suka yi ƙoƙari a amsoshin baya, lalle za mu shigo da su don waiwayarsu kamar yadda tsarin shirin yake. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Za ki ɗaga murya, da wa muke tare, daga ina?
Daga Sa'adatu ce daga Kano.
Malama Sa'adatu, ga ki shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ki ɗan ɗaga murya? Bismillah, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
آمين.
Barakallahu kuma fiki Malama Sa'adatu daga jihar Kano. Kai tsaye wannan tambayar ba zagayen ku bace, a zagayen maza ce, kun ɓarar da zagayen ku na ƙarshe, amma kuna da bonus, wato garaɓasa daga maza da ba su kai ga amsa ba. Idan kin samu nasarar bayarwa, to haka yana nufin kin samu nasarar kankaro ƙimar mata a cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana a wannan rana. Idan kuma kin ɓarar da wannan bonus ɗin, kusan babin ku an rufe shi, sai kuma a shiri na gaba da zai zo a wato jibi, wato Litinin kenan. Za mu je ga tambaya, kina tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Tambayar ita ce, akwai wata mace da ta haifi wani annabi a cikin jerin annabawan Allah kuma ba tare da mahaifi ba. Wace mace ce kuma wane annabi ne? Kin ji tambayar?
Eh, Annabi Adam.
To bismillah, ba da amsa, kina da minti 3, muna da minti 28.
Nana Hauwa'u ce. Nana Hauwa'u ce.
Ita ce amsar?
Nana Hauwa'u ce.
Ita ce amsar? Ita ce amsar?
Eh.
To ga tambaya ta gaba, tambaya ta gaba, to wani annabi ne? Baki ba gama ba da amsar ba.
Na?
Wani annabi ne kuma?
Na?
Ba kya jin mu, wani annabi ne?
Wanda annabi aka haifa?
Eh.
Aka haifa ba tare da Maimaita min tambaya.
Ko mu je ga tambaya ta gaba? Na? Mu je ga tambaya ta gaba?
Maimaitan tambayar. Eh, ina jin ka.
Tambayar ita ce, akwai wata mace a cikin jerin mata da ta haifi wani annabi ba tare da mahaifi ba. Wace mace ce kuma wani annabi ne? In babu amsar, a tsallaka ta gaba.
Tsallaka.
Tambaya ta gaba ita ce, Akwai umarni da addini ya yi wajen yin biyayya a mataki uku. Waɗanne umarni ne waɗannan guda uku? Ko waɗanne mataki ne? Minti ɗaya kike da shi ƙwaƙƙwara.
Maimaita min tambayar.
Akwai umarni da addini ya yi na yin biyayya mataki uku. Waɗanne matakai ne na biyayya guda uku da addini ya yi umarni a kansu? Kina da 'yan sakanni. Na. Ke muke saurare, Malama Sa'adatu. Lokacin Malama Sa'adatu ya riga ya cika a daidai wannan gaɓar, ba ta kai gaba da wannan amsar ba. A zagayen su na ƙarshe ma ba a kai ga amsa tambayar da aka yi ba. Hakan nan a garaɓasa da suke da ita ba a kai ga amsa wannan tambayar ba. Kuma wannan tambayar akwai mutum biyu waɗanda aka ba su dama a zagayen maza don su amsa ta, ba su kai ga amsa ta ba. Waɗanda na ce kar su yi nesa da mu. Kamar yadda na ambata muku, an ƙarƙare shirin gabaki ɗaya, yanzu mata ba su yi nasara ba na ba da amsa, haka maza ba su yi nasara ba na ba da amsa. Amma akwai wasu da suka yi ƙoƙari wajen ba da amsa, mutum biyu na ce kar su yi nisa, za a waiwaye su don nanata musu wannan tambayar. Idan har Allah ya sa sun samu nasara a kai, to ina ganin sai mutum ya tsallake. Akwai mutum na farkon zan iya tuna Zaharaddini ne, akwai na biyu kuma Hassan daga Kwara. Kuma in dai zan iya tuna tambaya ɗaya ce. Bari mu waiwaye su don ji daga gare su idan sun amsa, saboda sun yi ƙoƙari wajen amsa tambayar. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, Zahraddeen ne da ya dawo.
To, wace tambaya muka yi maka, wace amsa ka bayar?
Tambaya aka yi mani guda biyu. Tambayan farko aka yi tambaye ni akwai mace da ta haifi ɗa wanda kuma annabi ne amma kuma ba tare da uba ba.
Na.
Shi ne sai na amsa na ce wannan macen ita ce Nana Maryam. Sannan annabin da ta haifa shi Annabin da ta haifa shi ne Annabi Isa alaihi salam.
Kana da minti 2.
Shi ne tambaya ta farko da aka min.
Na.
Tambaya ta biyu kuma aka ce min akwai matakai a musulunci na biyayya guda uku. Sai na kawo su. Na farko, biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce matakin farko a biyayya, tana gaba da duk wata biyayya. Kana tare da ni?
Muna tare da kai, minti ɗaya da sakanni kake da su yanzu.
Yawwa. Biyayya biyayya mataki na biyu kuma shine biyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ɗaya matakin na uku shine biyayyar iyaye. Shine amsoshin ni dai da na ba da.
Tambaya ta uku fa da aka yi ma.
Tambaya ta uku, ni me aka tambaye ni ma tambaya ta uku?
Akwai wani abu da ya halatta a musulunci amma Allah baya son shi.
Na. Yawwa, shine abin da ka tambaye ni.
Sannan kuma ba a yin sa ko da wasa.
Yawwa, abu biyu ne. Ina da zaɓi guda biyu. Abu na farko a ɗazun dai na ce yaƙi, sannan kuma yanzu zubar da jinin mumini.
Na.
Zubar da jinin mumini.
Na'am, ita ce tambayar?
Eh.
Ita ce amsar?
Eh.
A ita ka tsaya?
Eh, a ita na tsaya.
To muna godiya Malam Zaharaddin Abubakar, bari mu je ga ka kasance da mu dai, maybe akwai yiwuwar ka kuma dawowa a 'yan mintunan da muke da su, lokacinka ya cika kuma ka nanata kusan abin da aka tambaye ka kai tsaye a baya da abin da amsar da ka bayar. Bari mu je ga mutum na gaba, in zan iya tuna kamar Hassan ne daga Kwara. Bari mu je gare shi. Malam Hassan daga Kwara, kai tsaye da wa muke tare?
Kana magana da Hassan daga Kwara State.
To, za ka iya tuna tambayar da aka yi maka da amsar da ka bayar?
Insha Allah.
Bismillah, kana da minti 3, muna da 55.
Tambaya na farko ka tambaye ni wace mace ce ta haifi wani annabi ba tare da uba ba. Sai na ce Nana Maryam, kuma ta haifi Annabi Isa alayhi salam. Dan tambaya ta biyu ka tambaye ni wadda ban iya na samu na ansa ba. Akwai mataki na biyayya guda uku, kuma wani mataki ne a musulunci? To yanzu shine nake ga zan ansa. Kamar da yadda Zaladin ya ce, ina ga biyayyan Allah shine mataki na farko, biyayyan manzon Allah shine mataki na biyu, biyayyan iyaye shine mataki na uku. Sai tambaya ta uku wadda ka tambaye ni kace wani abu ne wanda ya halatta a musulunci wanda Allah baya so kuma ko da wasa ba a yi. Sai na ce sakin aure. Ina fatan na gyara kuskure.
To yanzu wannan tambayoyin a kansu ka tsaya ko kuma kana da gyara, tunda ka ce wani ne ya faɗa ba kai ba cewar ga amsar da ya bayar.
Haka nan yake.
Kai a wanne kake yanzu?
Haka nan yake, biyayya Allah, biyayya manzon Allah, biyayya iyaye.
Kai ma duka akan waɗannan amsoshin ka tsaya?
Insha Allah.
To muna matuƙar godiya kuma muna matuƙar taya ka murna da samun nasara cikin wannan gasa na tambayoyin watan azumin Ramadan, Malam Hassan daga jihar Kwara. Kwarai ka amsa tambayar daidai, kuma daman da kai da wato shi Hassan Zaharaddin daga jihar Kano, ku ne waɗanda kuka yi ƙoƙari da kusan kaso 95 cikin 100 na yunƙurin ba da amsar kuma akan wannan tambayar ɗaya, sai dai dukkaninku kun samu saɓani ko kuma kun samu tasgaro wajen ba da amsar, ba ku iya ba da ita daidai ba. Shi yasa kowannen ku na ce masa kar ya nisa ya dakata, akwai yiwuwar idan an kammala gaba ɗaya shirin, tunda kun ba da kaso mafi tsoka daman a tsarin gasar, wato mukan ba da dama wanda ya amsa kusan kaso mafi yawa, kaɗan ne ɗan kuskurensa kaɗan ne wajen ba da amsar, to mukan jingine shi idan har ba a ci gasar ba baki ɗaya har aka tashi, to za a dawo da shi, in ya gyara kuskurensa sai a ba shi kyautarsa. To kuma sai na bi tsarin cewar Hassan shine na farko, wato Zaharaddin shine na farko da na ɗauko ya ba da waccan amsar. Na tambaye shi ya kuma nanata abin da ya bayar, amma gyaran da ya shi a amsar da yake ganin ya yi ta cikin kuskure shine wajen abin da ya halatta musulunci amma Allah baya son shi, kuma ana yin shi ya halatta, sannan wato ba a yin shi ko da wasa. Na farko ya ce zubar da, a tambaya ta farko ya ce yaƙi, a na biyu da muka dawo da shi yanzu ya ce zubar da jini, kuma ba ita ce amsar ba, saki shi ne. Saki shi ne ya halatta musulunci Allah amma baya so, amma kuma ko da wasa kuma ba a yi, in ka yi shi da wasa ya tabbata. Wanda kai ma a tambayar da muka yi maka na tsakiya ka kasa amsawa na cewar matakan biyayya guda uku wanda addini ya umarni gare su shine matakin yi wa Allah biyayya, yi wa annabi biyayya da kuma yi wa iyaye biyayya. Wannan su ne kuma da Allah ya sa muka ɗauke shi ya nanata ya sauka daga wancan layin kuma ya kuma ɗora akan wani kuskure da mai bi sha'afa ya ko mantawa yayi. Haka ilimi yake, yana da faɗi. Sai kuma nanata kuskure irin makamancin irin na ba kai kuma da muka dawo da kai yanzu ka samu daidaita amsar ka gabaki ɗaya. Muna taya ka murna na samun wannan nasara da kai. Kai tsaye zaka karanto lambar asusun Kamalan Hassan daga jihar Kwara domin baka gudunmawarka da ake bayarwa. Ɗan gudunmawa ne, ba wai yanke talauci ba, amma ana bayarwa ne don mutum ya ɗan sha ruwa ya jiƙa maƙoshinsa na farin cikin ilimin da ya baiwa tarin al'ummar da suke tare da mu kai tsaye, suke jin mu, suke kallon mu, kowa da irin ilimin da Allah ya hore mishi, amma wani in bai bayyana ba ba za ka ƙaru da nasa ilimin ba. To ƙaruwa da iliminka da al'umma suke shi yasa bari a ɗan baka wani abu wanda maybe ka fi ƙarfinsa, amma dai dan a faranta maka rai. Bismillah.
91
Na.
53
Na.
44 9973.
Wani banki ne?
Okay.
Na. A daidai wannan gaɓar ina ganin in dai ka ba da ita daidai shine Hassan Ibrahim?
Na, insha Allah.
To ka duba aljihunka, maybe za ka ga wato saƙonka ya sauka na gudunmawa na wannan nasara da kai. A iya cewa ka ceto maza da ƙyar cikin wannan gasa na gasar tambayoyin watan azumin Ramadana na wannan wato wata na ko in ce na wannan rana a rana ta huɗu. Ga rasitin ka, in ka duba asusunka za ka gani, ka duba ka gani?
Alhamdulillah ya sauka na gani. Ina godiya kuma Ubangiji.
To muna godiya, to muna godiya sosai.
Ina godiya kuma Allah ya ƙara muna ilimi da fahimta.
Gaskiya shirin nan yayi, muna godiya.
To amin. To muna godiya sosai, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu cikin shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana da muka saba gabatarwa a cikin wannan wata na azumin Ramadana. Kuma yadda tsarin shirin yake, muna gabatar da shi ne tsallaken kwana ɗaya ɗaya cikin jerin kwanakin watan azumi. Kamar yau muna Asabar da muka gudanar 11 ga watan azumi, gobe Lahadi ba za a gudanar ba 12, amma jibi Litinin 13 ga wata muna tafi cikin wani sabon shirin da sababbin tambayoyi. Kuma muna fara shirin ne da misalin ƙarfe 10:30 na daren kowace rana a cikin ranakun da muke gabatarwa. Muna ba wa mata da maza dama kamar yadda kuka ji. Ga waɗanda ba su ji shirin tun daga farko ba da ma shirye-shiryenmu da suka gabata tun daga na ɗaya da na biyu har uku har zuwa wannan na huɗu, za su iya samun shi a shafinmu na YouTube. Idan kuka yi sacin ko yanzu kuka ɗauki wayoyinku ko kwamfutar ku kuka danna Fahad Mai Tata News Update, za ku samu wato shirye-shiryenmu da suka gabata na tambayoyin watan azumin Ramadan daga farko har ƙarshe. Shi kansa wannan shiri da muka yi a yau 11 ga watan azumi, za mu ɗora shi a wannan shafi da gobe da misalin ƙarfe 2 na rana. Za ka iya lalabansa ka ji tun daga farko da irin yadda ake fafatawa tsakanin maza da mata wajen rububin ba da amsa cikin tambayoyin addinin Musulunci a cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gabatarwa. Sannan dama ta biyu, ko in ce ƙofa ta biyu, za ku iya ganin sa a shafinmu na Facebook, shi ma mai suna Fahad Kabir Mai Tata. Idan kuka duba a Facebook, shi ma akwai cikakken shirin kowanne tun daga na ranar farko da muka fara har zuwa yau. Za ku iya zuwa ku kalle shi tun daga farko har ƙarshe a shafinmu na Facebook bayan YouTube. Abu na uku shine wannan shirin gabaki ɗaya mu ne muka ɗauki nauyin shirya shi, muka kuma ɗauki nauyin gabatar da shi, muka kuma ɗauki nauyin tsara tambayoyin da amsoshin. Duk da cewar mun gayyato malamai, daga jin tambayoyin za ku ga tambayoyi ne da malamai suka shirya su da amsoshi wanda malaman ilimi ne. Kuma mukan kasance da su a cikin wannan shirin kamar yadda kuke kallon mu, da yawansu suna tare da mu suna jin mu, amma da wani tuntuɓe sukan iya ba da gyara a kan shi. Amma nauyin shirin da shirya shirin da dukkan nauyin kyaututtukan da ake bayarwa mu muka ɗauki nauyin bayarwa, muke ɗaukan nauyi. Don haka ƙofa, wasu sun yi kiraye-kiraye da a buɗe ƙofa don wasu su ma su shigo cikin ladan. To aikin lada baya yawa baya kaɗan, ƙofa a buɗe take ga duk wani ko wata mace ko namiji, babba ko yaro, ɗan kasuwa ko mai shago ko ma dai wane ne ko ma'aikaci da yake da iko ko ra'ayi ko ƙauna ko buƙatar ya shigo cikin shirin don ba da gudunmawa ta kowace fuska, ƙofa a buɗe take. Za ka iya ɗaukar nauyin shirin, a'a za ka iya ba ka ɗauki nauyinsa duka ba, ka ba da gudunmawa duka dai don taimakawa al'umma wajen jefa musu gudunmawa da take ƙara musu ƙaimi wajen ba da amsoshin tambayoyin da aka yi musu cikin addinin Musulunci. Da haka duk mai son ya ɗauki nauyi ko na kamfani ko na shago ko ɗan kasuwa, ƙofa a buɗe take. Za a iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu ko a Facebook in aka ɗauka, ko kuma akan wannan profile na yanzu haka idan kuka danna, za ku ga a cikin bio ɗin an rubuta da lamba, za ku iya ɗauka ku kira kai tsaye ku yi magana daga duk inda kuke don ba da gudunmawarku ta kowace fuska. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyi ko kuma haɗin gwiwa cikin wannan shiri ga duk wanda yake da iko da dama. Wannan ita ce abin da zan sanar na ƙarshe baya da kiraye-kiraye da mutane suka yi ta yi a kai. Da wannan nake muku fatan alkhairi da fata da kuma addu'ar Allah ya karɓi ibadu ga baki ɗaya na ɗaukacin al'ummar musulmai, da kuma godiya gare ku na jimirin kasancewa da mu kowane mako ko kuma kowace rana da muke gudanar da wannan shiri don ji da kuma ba da gudunmuwarku na amsoshi da kuke shigowa daga maza har mata. Amma a wannan karan mata, wato maza sun yi nasara akan mata karo na biyu kenan, wanda a karo na farko mata ne suke nasara akan maza, inda yanzu haka maza suka samu nasara karo na biyu akan mata na lashe gasar gabaki ɗayanta a cikin wannan shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Da wannan nake muku fatan alkhairi da fatan ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin a ranar Litinin ɗin nan mai zuwa 12 ga watan azumin, wato 13 ga watan azumin Ramadana, da misalin ƙarfe 10:30 na dare a wannan shafi namu na TikTok. Na bar ku lafiya, Allah ya sa mu cika da.